Na bismillahir rahmanir rahim, sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. To a wannan mako na biyu, na biyun ƙarshe, gami tarjamar wato wali salihi kuma ƙudubi malamati sahibul karamat Ashehu Muhammadu ibn Abin Nasri Al'alawi Alfasi kuma As-Sijilmasi. Wato shi Shehu Muhammad ibn Abin Nasri sahabin Shehu Tijjani ne wanda ya taso a Fas, haifaffen ƙasar Sijilmasa ne cikin Sahara. To kuma tunda Fas, kamar yadda muka saba sanin cewa wuri ne da ake kawo almajirai su rayu su girma kamar biranenmu, to da yawa haka sahabban Shehu Tijjani ba 'yan Fas ɗin ba ne, amma ana jingina su da Fas saboda nan kawai suka sani, a nan suka girma. To saboda haka shi Muhammad ibn Abin Nasir ɗin nan kuma al'alawi ne. Eh, ma'ana jikan Sayyidina Ali ne, ba jikan na Fatima ba. Kakanninsu da yawa su ne sarakunan Maghrib, kamar sarkin Morocco na yanzu, haka suke, alawiyawa ne, sharifai ne. Shi da kansa yana faɗa cewa ni ban tabbatar da shariftata ba, sai da wata rana muka zo za mu wuce tare da Shehu radiyallahu anhu ta maƙabartar da aka binne mahaifina, sai na ce masa, ya maulaya, za mu wuce ta maƙabartar da aka binne mahaifina, kai masa addu'a. Shehun har ya ɗan gota sai ya waiwayo, sai ya kalle mu ya ce, ka ai mahaifinka ba shi da matsala, shi sharifi. Sai ya ce to sai na yarda da sharifta. Su fa da haka suke yarda da sharifta, ba da salsala da takarda. Sai ya ce ai shi sharifi ne, bai da matsala da za a ce sai an masa addu'a. Sai dai su a je a nemi tabarruki a kaburburansu. In ma ba duk gari ba su je ziyara, akwai wanda duk gari in ba su je ziyara makabartar wajen kabarinsu ba, to mutanen garin ne ba su da rabo, su ba ruwansu da wani da abin nan ɗin ziyarar mutane. To saboda haka shi Muhammad ibn Abin Nasir ɗin nan ya kamar yadda yake ba da labari, ina cewa shi haɗuwarsa da Shehu Tijjani a Fas, ce kuma ba wani abu ne ya sa ni wato sabo da Shehu Tijjani ba farkon lamari, shi saboda irin walimar da ake shiryawa a gidan Shehu Tijjani ta baki. Ta gidan Shehu Tijjani akwai abinci, ko gidan sarki, saboda zuwan muridai sai a sauke raƙumi domin a yi naman miya, a yanka dabbobi. Ice to wannan abinci na alfahari shi yake kai ni mu je mu kwashi abinci, mu ci abinci. To ana nan ana nan kuma har wannan ta gushe yau da gobe, sai kuma ɗabi'ar Shehu ta yi ƙarfi a kan idanunsa da zuciyarsa, sai kuma ya fara jin son Shehu Tijjani, ba zancen abinci yake ba, ya zama mana cikin almajiransa. To da haka ya zamanto ɗan Tijjaniya. Eh, shi yasa ba a son taƙaitawa a cikin kowane irin abu. An ce ana da zawiya, to duk abu na alheri a aikata. Wani ba a san ta ina zai shigo zawiya ba. Eh, wani muridin dama yunwa ce take kawo shi. To da haka kuma wallahi sai ya zama salihi, wata ran zai ji bai da buƙatar abincin ba. Dama na lura Allah ne ya koro shi ta wannan yunwa, ba shi da hanyar da zai zo sai ta wannan. To saboda haka a zawiyoyi a dinga abinci, a dinga dafa a taya, a dinga, yana da kyau. Eh, wani ta wannan yake shigo. To saboda haka ya ce ya zama ɗan Tijjaniya. Yace har suka yi sabo da Shehu, kuma ya samu basaɗi na Shehu radiyallahu anhu, Shehu ya karɓe shi. Saboda haka ya ce yana ba da labari kuma kafin dai ya shiga wato wilaya ta Tijjaniya, wata ran ya zo ziyarar Shehu Tijjani kamar yadda ya saba, in ya taso ya zo zawiya, sai ya zo zawiya, sai yake cewa Shehu baya nan ne ko yana ciki? Sai aka ce ai ya fita, ya hau doki ya fita, ya kuma ce kada wanda ya biyo shi, kowa ya zo ya tsaya. Yace sai na ce kai, ai ya kamata dai in bi Shehu ne, duk da dai ga abin da aka. Sai kawai ya kama hanya, ina yayi? Aka ce ai ya fita ta hanya kaza. Yace sai na bi shi.
Yace ne ta tafiya har na zo sai na tar da shi. Sai ya juyo sai ya gani, sai ya ce a ban ce baka je ka tara an ce kar a biyo ni ba. Yace ai Shehu tahowa ne ina so na ganka, kuma na kasa nutsuwa in ban ganka ba. Aka yi gaya masa. Sai shehun ya ce to shikenan. To ya ce sai ya ce muka zauna yayi min mulaɗafa kamar yadda yake muke muka saki. Yace sai na ga wannan soyayyar tasa da yake mu ta sake bayyana a fuskarsa. Ya nemi abubuwa na kamar ba almajiri ba, kamar wani mutum da wato wani masoyinsa ko wani ɗansa. Sai ya ce to ga wata faragar ta samu, bari in tambayi Shehu wani abu. Sai ya ce Shehu ka laƙana min ismul azam mana. Haka ya faɗa mu. To kaga shi ya so ya irin ta Shehu Mahmudu Tunis. To amma shi ba duniya ine ma ca iya laƙana masa ismul azam. To shi kuma muridi ba a so ya kasance yana da wata buƙata a wurin shehinsa. Eh, ba a so. Idan ka zo shehunka ya ba ko tambaye tambayen asraru ba a so. So ake kawai ka zauna abin da ya kaya ya baka shi ke shine aikinka. Sai shehun ko ya fama shi da faɗa, nan da na ya ɓata rai ya kama shi da faɗa. Sai ya faɗi ya ce ai na yi kuskure, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Saboda me shi ismul azam in an laƙana maka abu ne na tasirifi. In ka so ka yi kuɗi sai ka buga kuɗi. In ka so ka yi wani abu na daban sai ka yi abubuwa dai na karamomi daga ismul azam. To saboda haka ya ce har muka gama abin da za mu yi, Shehu bai ce komai ba, muka tashi, ya ce ya hau dokinsa sai muka taho. Yace to muna tafiya a hanya sai na ga kofatan dokinsa in ya buga shi a ƙasa ya ɗaga. Yace sai ya jefo irin kamar ina irin takalmin da ake wa doki na ƙarfe a kafa da ƙusa a sama. Yace sai in ga to ƙasar da ya ɗaga ta zama wannan takalmin ya jeho ta kuma na zinari. Yace kai har ta kai na ɗauka na duba na duba na ga zinaren. Yace sai na jifa da shi. Na ce wato Shehu kenan ya nemi imtihani akan cani ina neman duniya tare da shi tunda na tambaye shi ismul azam. Ismul azam sunan Allah ne. To amma ba a son ya zama kana da wani garari duk ƙanƙantarsa a wurin shehi. Yace sai na kama ragamar dokinsa na riƙe, na dinga tuba, ina tuba ina cewa wallahi ba na nufin wani abu na duniya kaza, kawai ni dai sha'awar ku nake, ƙaunar ku nake, kaza da kaza ne. Yace to sai shehun ya ce ba komai, ya ce sai ya ga shehun ya murmushi. Daga baya ma sai ya laƙana masa ismul azam. Sai ya laƙana masa. Su duniya ce ba sa so muridi ya saka ta a cikin sha'aninsu. Mafi yawancin mu in mun je wurin shehunai wani sirri muke nema. To neman sirrin ma in mun je ba laifi ba ne in mun gane gaskiya cewa neman sirri shirme ne, to mu ajiye. Tunda wani zai tafi kamar yadda muka faɗa shi ba gashi abinci ya kashi ba, wani neman sirrin ne ya kai shi. Daga nan kuma sai ya ga ma ashe ba akwai gaba da sirrin, sai ya watsar da wannan. Shine Ubangiji, shine Allah, sai ya bar sirrin ya koma Ubangiji. Yace sai ya laƙana min ismul azam. To daga nan sai ya zamanto cikin sahabban Shehu Tijjani manya manya-manyan sahabbansa waɗanda suke yana cikin su 10 wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Shehu Tijjani ka faɗa musu na lamunce musu ma'arifa. Saboda me? Ba ma dukkanin mai fatawul akbar ne yake ya zama arifi ba. Kaga muna an muridi ya tarbiya za a ce wai arifi ne. A'a, ba duk wanda ya samu fatahi ba ne yake kasancewa arifi. Sai ma'arifa ta zo maka daga baya bayan ka sadu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kuma ma'arifar ta zo ita ce ƙarshe. Sai ya ce ka gaya musu su 10 nan kowanne na lamunce masa ma'arifa. To shi Shehu Muhammad ibn Abdul Nasir yana ciki, muna cikin su 10 nan. Kaga tuwo ne ya kai shi, to amma kuma ya amfana da Ubangiji, ya samu Allah subhanahu wata'ala. To shi ɗin nan ya kasance kuma malamati a cikin wato almajiran Shehu Tijjani, yana daga cikin malamatiyun. Ma'ana wato su malamatiya mutane ne waɗanda suke su wato riga da mutum yake sakawa Ya siffantu da ita, ita ce rayuwarsa. Ba walitacce malamatiyar ba, a'a, siffarsu. Ma'ana ba yanda za a yi ka gane wannan waliyi shine malamati. Idan tallan yalo da goba yake, tallan yalo da goba za ka ga yana yi, kuma ƙudubi ne. Ka gani, idan ɗan shara ne haka zai zo yana shararsa akan titi, kuma ƙudubi ne, shine malamati. Ka gani, wani kuma facin taya yake, ɗan makaneza ne, kuma ƙudubi ne. Duk malaman da ke cikin gari ya fi su a wurin Allah, yana gaba da su, ya ma fi su ilimin, kuma amma makaneza yake. Ya kamata malamai ba su san wannan, ko dan su ƙara ladabi. Za a iya samun mutum yana makaneza a garin Kano, duk gaba ɗaya malaman Kano ya fi su ilimi, saboda ƙudubi ne, yana saduwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata ko mutum malami ne ya san wannan, kada malinta ta ɗau mutum ya ce zai hau kan kowa. Eh, wani kana zagin sa annabi kaza ka, wani kana gaya min magana annabi ka faɗi, wani baya rabuwa da annabi ko magana kake masa. To saboda haka shine malamati. Duk da cewa maganganu da yawa da yawa sun zo, in ka karanta littattafan sufaye ga yanda aka fara samun malamatiya a ƙasar ina, Indiya wane, dukkanin zance ne. Malamatiya sufa ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Tunda annabi ya ce an bani zaɓi zama annabi sarki ko annabi fakiri, ya ce na zaɓi zama annabi fakiri ba sarki ba. Dan annaba Allah yanda ya so haka yi su. Sarki sarautar nan ya bashi ba zai canja. Wanda yake talaka ne kamar annabi Isa haka ya so ya gan shi ba kuma yanda zai. Amma shi annabi shi aka ce kai zaɓi wanda kake so. Ya ce to na zaɓi ta talakawan, wato alfuƙara mabukata, kuma ita ce malamatiya. Annabi ya yi kiwo, ya yi ƙodago, ya yi ban ruwa. Eh, to ya za ka kalli mutum yana kiwo a ce ai wannan duk duniyar nan shine sarkinsu, shine shugabansu, har ma lahira, har ma kafin yanzu, kuma gashi yana kora dabbobi, ai shine malamatiya. Duk wata wahala da ake a ce ga yanda aka fara samun malamatiya, duk zance ne. Haka sahabban annabi malamatiyawa ne. Ka gani, ahalin siffatin nan malamatiya ne, a kaɗabu ne kuma dukkaninsu. Kuma an ce jagoransu ranar lahira sai na Abubakar. To kuma a ce wani a gari kaza ka fara samun malamatiya, ai duk wannan zance ne. Ai sifa ce ta ainihin wulaya, kuma annabi da ita ya siffantu. Yace Allah ka sa ni a cikin wanda suke fuƙara, shine wannan abin da yake nufi. Ka gani? Dan haka shi ya kasance shi malamati yana da labarai masu yawa da aka kakkawo shi Muhammad Shehu, wato Muhammad ibn Abu Nasri, na abubuwa na khawariqul adati da abubuwa da suka saba wa tunani waɗanda suke na mulamatiyawan mutane, duka an kakkawo su. Ka gani? Saboda haka yana da kamar ɗansa yana cewa ya gan shi ya saka hannu yana wawwanke wato wajen da ake zuwa ana wanka ana alola, ya sa hannu yana wankewa. Yace a baba yaya haka? Saboda babban mutum ne, shehi ne, kuɗubi ne, kowa ya sani. Sai ya ce a'a, ai ji ne a zuciyata ana cewa da ni kai ɗan sarakunan ƙasar nan ne, alawiya wannan kakanninka duk su suka mulki ƙasar, kai fa ga ka sahabin Shehu Tijjani ne, ƙudubul maktub. Yace shine nake ƙaryata ta da wannan aikin. Eh, kamar yana ɗiban kwata ne, ya gan shi yana kwashe kwata. Sai ce dan me za ka yi haka? Sai ya ce ai ina can ina gaya mata amsa ne da ta gaya wannan. To yana da karamomi da yawa, domin Shehu Muhammad al-Habib daga cikin guda ɗaya, ɗan Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ya turo almajirinsa Shehu Ahmad Abdullahi Fas, ya ce akwai wasu buƙatu da nin gaya maka, amma ka je Fas ka samu ahalin kashfi su yi mana bayani, ina da buƙatar bayanin waɗannan. Amma ahalin kashfi na yadda za ka gane shi, kada ka ba shi labari, shi zai gaya maka tambayar sannan ya baka amsa. To shine sai shi Ahmad Abdullahi ya taho ya zo Fas, ya zo ya samu wani sahabin Shehu Tijjani, sai ya ce masa an aiko ni Fas amma an ce in samu ahalil kashi kuwa ka sani. Sai ya gaya masa wani, suka je wurinsa, ba ma ɗan Tijjaniya ba ne. Ice da muka je sai na ga ai bai san wa'annan abubuwan.
Yace sai na rabu da shi. Yace to da na taho ina yawo a gari, ya ce sai muka yi kacibis da shi wannan Shehu a Muhammad ibn Abu Nasr. Yace ni ban san shi ba, ban taɓa haɗuwa da shi ba. Sai shi ya ƙetare ni muka gaisa, ina gajiya? Sai ya ce kai mutumin Aina Madi ne ko? Sai ya ce eh. Sai ya ce ina Shehu Muhammadu Habibu ɗan Shehu? Sai ya ce yana nan lafiya. Sai yake cewa da shi a shi ne ya aiko ni ma nan gari. Kaji kaji kaji, ya ce in zo in nemi wani alil kashi dan ya mun bayanin wasu abubuwa da suke koye a zuciyarsa, kuma yana son warware matsalolinsu. Sai ya ce masa eh to zo mu je in kai ka gidana in sauke ka, ka zama baƙona har ka samu wannan mai kashin. Haka ya ce. Yace da muka je na ga abubuwa na harariqul adat, na karamomi a wurinsa a wannan daren kawai. Yace muka waye gari, ya ce na zaƙu ina so mu je ya kai ni wajen wani wanda ya sani shi. Sai ya ce to me zai hana ni in gaya maka waɗannan abubuwan, in gaya maka amsar su? Sai ya ce ai ko da hakan ya fi min daɗi, ga ka namu na gida. Sai ya ce to shi Shehu Muhammad Al-Habib akwai magana ta maƙiya da suke sirrin su kawo wa Aina ma da hari su tarwatsa su yanda suka taɓa yi a baya. Sai ya ce gaskiya ne wannan, wannan ta farko daga cikin su kenan. Sai ya ce masa to wannan ka gaya masa babu matsala, ba zai kasance ba. An gama wannan tunda aka yi na baya, sun taɓa zuwa sun rusa garin ma kakaf, sai gina garin aka sake. Aina Mazi cewa Aliyu Tamasini ne ya sake gina ta. Sai ya ce ka gaya masa ba za a kuma yi ba, wannan ya wuce. To sai ya ce buƙata kuma ta biyu shine yana tunanin cewa ‘'ya'yansa duka mata ne, har yanzu ba shi da ɗa namiji, lokacin bai haifi Ahmadu Ammar ba kenan. Sai ya ce to biyu kenan, wannan gaskiya ne yadda ka faɗa. Sai ya ce zai haifi ɗa namiji, zai haifi yaya, zuriyar shehi za su yawaita ko ina, ta tsatsonsa ne ai, ba 'ya'yan mata kawai zai samu. Ka gaya masa wannan. To shine sai ya ce masa to ai akwai ragowar guda ɗaya. Sai ya ce ‘ya'yansa mata ne, shi kuma baya so ya aurar da ‘ya'yansa mata ga mutanen Aina Madi. Sai ya ce gaskiya ne wannan, haka yake. Sai ya ce to kowace daga cikinsu za ta auri mijin da ya dace da ita, zai zo ya aure ta, ka ce ya ƙyale kai ya tashi hankalinsa, duk za su yi aure, za su samu zuriya. Sai ya ce gaskiya ne. Sai ya ce wannan tabbas gaskiya ne, haka yake, kuma zan faɗa masa. Ya yi wannan maganganu. Sai ya ce to ai kai ma kana da taka buƙatar a ranka. Sai ya ce gaskiya ne shehi. Sai ya ce kana da tunanin ya za ku ƙare da shi, ai shehin ka ne. Sai ya ce gaskiya ne wannan shine damuwa ta da ta rage. Sai ya ce za ku ƙare da shi lafiya, zamana ce. Kuma shi Shehu Muhammad Al-Habibu nan ba wai sanin wayannan abubuwan ne bai ba, horo shi yayi ya zo su haɗu da shi kawai dan ya gan shi ne, saboda me babban sahabi ne na Shehu Tijjani. Kuma shi da kansa sai da ya furucin cewa tunda Shehu Ali Harazimi ya rasu, shi Shehu Tijjani ya maye gurbinsa da shi a ƙadamin walittaka. Shi ya maye gurbin Shehu Aliyu Harazimi, shi ya zama babban halifan Shehu Tijjani. Illa iyaka ya kasance malamati ne, kamar ɓoyayyen mutum ne, amma ma'arufi ne sananne a cikin sahabban Shehu. Kuma yana daga cikin abin da yake faɗa, yana godewa, ya ce shekara ta 16 ina yin hamsu salawata a jam'i, kuma dukkansu a bayan Shehu Tijjani, ba wadda na bari ban yi na yi ta ni kaɗai. Haka ya faɗa. Kaga ko ya lazamci Shehu, ko tafiya Shehu yake na yana raka shi. Ma'ana Shehu Tijjani yana son sa matuƙar soyayya kamar yadda aka bayyana ƙwarai, ko tafiya zai yana bin, kuma in sallah za su yana bin Shehu Tijjani sallah. To saboda haka yana daga cikin kuma wanda suka yi tsawon rai, domin ya rasu a shekara ta 1273. Ma'ana bayan wafatin Shehu Tijjani sai da ya shekara 43. Saboda haka almajiran Shehu Tijjani waɗanda suka za a ga ba nisa Wato tsakaninsu da Shehu Tijjani kai ta mamaki rayuwar irin waɗannan mutanen ne da tsawon rai. Su Ibn al-Arabi as-Sa'ihi, ka gani, sun zo sun tadda shi, sun riƙa daga gare su. Wasu ba a haife su ba sanda Shehu Tijjani yana nan, ba a haife su ba ma bayan wafatin Shehu Tijjani da shekaru an haife su, suka taso suka girma, suka zo suka samu sahabin Annabi, kamar dai sai kamar Abu Huraira haka ko kuma Nana Aisha. Tabi'ai yara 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 tabi'ai ma sun san su. To haka shi ma sahabin Shehu Tijjani ne da ya tsawon rai, kuma wanda almajiran da ba su isa su riski sahabban Shehu Tijjani ba ma sai suka riske su, sai suka zama tabi'an Shehu Tijjani, wanda kamata ya zama tabi'an tabi'ai, su zama almajiran tabi'an Shehu Tijjani. To saboda haka shi Shehu Muhammad Abin Nasir ya rasu a watan Shawwal shekara 1273, bayan wafatin Shehu Tijjani da shekara wato 43. To wannan a taƙaice ita ce wato sirarsa, kuma su ne waɗanda suka yi aikin yaɗa ɗariƙa lokaci mai tsawo, suka yi gwagwarmaya da kuma wato Turkawan nan da Faransawan nan bayan tafiyar Shehu Tijjani, duk sun ga wannan faɗi tashi, kuma su suke ta daddanne irin waɗannan matsaloli, tun da gashi an kawo masa ma ta aina madu, kuma ya kashe ta ba ta hanyar yaƙi ba. Wannan tasrifi irin wannan na ismul azam ɗin da aka laƙana, duk abin da suka fuskanta na zatin Allah sai su kasance sun biya buƙatar al'umma da shi, amma su ba sa iya biyan buƙatar kansu, sai su ƙi, kamar yadda shi ya faɗa da kansa cewa bashi ya min yawa, na tara bashi na dinare da yawa. Sai ce sai da na zo wurin Shehu na ce, Shehu ka taimaka min kar a kama ni a ɗaure, haka ya faɗa. Sai shehun ya laƙana mar wani salati ya ce ka karanta, in ka samu kuɗin ka biya su, kar ka sake komawa wannan tsari. Ce na karanta na biya su. Sai ga suna biyan buƙatan al'umma. Haka wali yake, ai a nan hijabin su yake. Yaya mutum ya kase wa kansa abu, ko ana cefane a gidansa da kyar, ko ana cewa a jira a samu sannan a je a yi cefane, kuma sannan ka zo ka ce mar wallahi gida nake so na siya, ko aikin haji nake so na je, a taimaka. Kuma da ya maka addu'a shi kenan. Mun gani wannan akan Sharif Ali Anwar ana. Shehu Tijjani fa sirrinsa ba bakarara ba, mun gani akan Sharif Ali Anwar, wanda sai ya ci bashi zai yi abu, sai kuma shi ya ce ma to in maka addu'a mana ka samu kwangila ko ta man fetur ce, haka zai ce. Ka zama buloniya a lokacin, kuma in yayi maka dole sai ka ba a dole, amma shuta su dole ce sai ka samu. Ka gani shi ko tun da ya je hajjinsa sau ɗaya baya komawa, tun muna yara suka je aikin haji. Amma idan ya zo kullum aikinsa a lokacin aikin haji ya zo, rabon haji yake. Me rabon haji? Muka addu'a ka je haji ta bana fa za ka. Haka yake yi. A nan ma ya zauna, malam ma addu'a ka je haji, a gaba na yi addu'a kuma aka tafi hajin a shekarar 1992 ne. 1992 ne, ba na manta aka yi wannan. Sai ya ta yawo da shi, amma shi tun zamanin Shagari da ije ya sai baya koma, baya koma. To kaga ana samun irin su har yau ɗin nan, sai dai su dinga ɓuya saboda musiba ta zamani. Mun ga shehunanmu da yawa irin wahalar da suka sha, wanda suka rayu, aka yi ta ƙin su a wuraren da bai ma kamata a ƙi su ba. To sai ga da sun rasu sai ka rasa waye ya maye gurbin su, yana nan sai mai imani shi zai san su, wanda ba zai zage su ba. Ba za ka yi amfani da karatu wani sai ja ya ƙota farida ɗin nan sai ya zagi wani kuɗubi, ba wai ma wai masu jan hadisi. To kaga abin ya shigo cikin mu. To Allah ka sa mu dace, Allah ka ba mu albarkan masu albarka, Allah ka ba mu madadin su. Malam ayi addu'a. Cika da.